الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. أما بعد، ويا مستمعون الكرام، عليكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وفي أولها رحمة وآخرها بركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ine mana barka da wannan yammaci na 18 ga watan Almuharram 1444 hijiriya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan August 2022 miladiya ta ƙaddarawar haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, idan har kirgen ya inganta. Don ci gaba da karatunmu na Shama'ilul Muhammadiyya, wallafawar babban malami a Sheikh Muhammad, wato Abu Isa Muhammad bin Isa As-Sulami At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, wanda idan mai sauraro bai manta ba, cikin wannan babi na 19, wato mun tsaya akan hadisi wanda yake wato hadisi na 118, wanda yau kuwa za mu tashi akan hadisi na 119, inda mala ya ce ƙala haddasana Ali bin Hujr wa ghayru wahidin qalu qala haddasana Isa bin Yunus an Umar bin Abdullah maula Ghufrata قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال، يعني من ولد علي بن أبي طالب قال: كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان إذا مشى تقلأ كأنما ينحط من صبب. Mun yi wannan hadisi. Haka za mu tashi akan hadisi na 122 ne. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن المسعودي عن عثمان بن مسلم بن حرمل عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبب. Wannan hadisi na 20, wato na 120 cikin wannan babi mai albarka. Mala ya ce ƙala haddasana Sufyan bin Waki'. Ya samu wannan hadisi ne daga wato Sufyan ɗan Waki'in. Ƙala haddasana abi, shi ko ya samu daga mahaifinsa. Anil Mas'udiyyin, shi ko ya samu daga wato al-Mas'udiyyin. Yace an Usman bin Muslim, shi ko ya samu daga Usman dan Muslim.
Da ake masa laƙabi bin, wato bin Hurmuza, ɗan Hurmuza. An Nafi' bin Jubair bin Mut'im, shi ko ya samu daga Nafi' ɗan Jubair ɗan Mut'im. An Ali bin Abi Talib karramallahu wajh, ya samu daga Ali ɗan Abi Talib karramallahu wajh. Qala, wato ma'ana Allah ya kammama shi, wato Allah ya kammama shi, ma'ana ane mashi addu'a ne. Mala ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza masha takaffa'a takaffu'an ka'annama yanhatu min sababi. Yace inji Ali bin Abi Talib, ya kasance manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, idan yana tafiya, idan yana tafiya, ya ce takaffu'an, takaffu'an min sababin, wa ka'annama yanhaqu min sababin. Wato idan yana tafiya, Allah ya bashi lafiyar jiki ne. Don haka idan yana tafiya kai ka ce kamar zai hau kan tudu ne, kan tsauni, saboda lafiyar jiki da Allah madaukakin sarki ya bashi. Bambancinsa da sauran wato mutane, Allah ya bashi lafiyar jiki, jikin shi mai ƙwari ne. Don haka kamar yadda ya zo a hadisi na baya cewa idan sahabbansa ma za su tafiya da shi, da haka sai sun zage dantse, saboda ba tafiya yake yana jan kafarsa ba, ma'ana ba tafiya yake yi yana jan kafa ba, a'a, Allah ya bashi lafiyar jiki. Don haka yakan ware yayi tafiya sosai. Ba muna fahimta? Allah ya bashi lafiyar kafa. Don haka na daga cikin wato mu'ujiza ta Annabi sallama, kuma ko hadisi a baya wanda muka karanta a babuka da suka gabata, Annabi sallama daban yake da sauran mutane, saboda tun daga wato halittarsa da Allah madaukakin sarki ya yi masa, ya sha bamban da duk sauran al'umma, saboda komai nashi an mishi daidai. Wani yakan ɗan samu wata matsala, kana iya kallon mutum ka ce wani mai ƙaton kai ne, ko a ce wani kanshi ɗan ƙarami ne, kamar yadda ake faɗa mana. Ana ce kayukan mu ƙanana ne, da haka in muka tashi neman hula sai a hankali. To da haka shi komai nasa an masa daidai wa daida, surarsa daban ce, ba irin ta kowa ba ce ba, ma'ana wajen yadda kyan halitta da Allah ya mishi. Don saboda Annabi sallama a duniya ba a yi kirinsa ɗan kwalisa ba, in dai kyakkyawan mutum ne ba a yi kirinsa ba. To haka lafiyar jiki ma, Allah ya ba shi lafiyar jiki. Ai mun karanta a babuka da suka gabata a baya, muka yi batu dangane da abin da ya shafi gashin kansa. Gashin kansa na Annabi sallama.
Dan me za ka duba? Ka zo ka buɗe ba kana zaune a gurin karatu.
Gashin kansa na 19.
Hadisi na 19.
Babi na 19.
Ya ina so to tunda suna zaune ka
Hadisi na 120 ne. Don haka ha muka ce ƙalubalen gayu da suke barin gashi. Gashin Annabi sallama in ya rage shi ma yakan zo rabin kunnensa haka. In ya sesiye shi kenan ya rage gashin kan. Kaga wani lokaci yakan zo yana bugan kafaɗar shi haka. Wani lokaci yakan tare shi, wani lokaci yakan baza shi. Don saboda a saba a Yahudawa. Don komi yakan saba musu. In ya ga suna tattarewa shi sai ya baza nasa. In suka baza kuma shi sai ya ɗaure, sai ya tattare shi ya kame shi haka. Don saboda dai a samu bambanci. Da haka Allah ya mishi lafiyar jiki. Yana da lafiyar jiki. Haka sabansa in za su yi tafiya da shi, Sai sun shirya sukan zage dantse. Sannan kuma tafiyarsa ba tafiya ba ne kuma kamar an koro shanu. Sannan baya tafiya kafarsa kaman ai za ka samu wani idan yana tafiya za ka ga kaman gwame ne, cinyarsa tana suna birikin hakan nan. Shi nasa halittar da Allah mishi yana tafiya a miƙe yake Annabi sallama. Ba ta inda ya lankwashe ko ya bankare, babu. Allah ya mishi komai nasa daidai wa daida. Don haka Annabi sallama idan yana tafiya, to tafiyarsa ba tafiya ba ne idan da zai riƙa tafiya haka kaman takun amarya. Annabi sallama namiji ne. Shi yasa ƙalubalen duk wanda yake kwaikwayon mata, wanda yake kwaikwayon al'amura da suka shafi mata, an fi so namiji a gan shi kazar-kazar, amma aka ga namiji na rawa ka ai babu shiri ya lalace ai. Shiri ya lalace ai. Kaga mace yana, namiji yana rawa to ya koma mace ai. Ya koma mace. Namiji kazar-kazar aka san shi da shi. Kazar-kazar ne. Haka malama suke ba da tarihi, suka ce tarihi mutanen da ko irin wasanni da ake yi ma sai dai kaga mutum ya sha ɗamara ɗamarar yaƙi. Wasanni ake yi na nuna ƙwazo da jaruntaka. Kuma ko abin da muka tashi muka samu ai kokuwa da dambe, ka san dai ba na rago ba ne ba ai. Ai kokuwa kai ka san dai sai masu ƙarfi. Ko a ƙauyen ma kaga ai sai an ci gero. Ba kowane lokaci suke ba, sai lokacin da kaka ta yi an dawo da gero gida, to lokacin ne kuma za a yi kafa kokuwa. Masu dambe za su yi, masu shaɗi za su yi, don saboda yanzu an ci gero ƙarfi ya dawo. Da ana ta fama a gona, amma tun da ya dawo gida an ci ƙarfi ya dawo. To kaga kokuwa suke yi. To amma kaga sai aka waye gari yanzu kuma sai kaga an kafa DJ, namiji yana rawa yana juyi. Yi mace tana rawa, namiji ma yana rawa. To kaga duka an zama ɗaya ai ko? Namiji kan da rawa ai babu ai, shiri ya lalace. To Allah ya rufa asiri. Wannan shine ƙarshen wannan babi na 19 kenan. Don haka za mu shiga babi na 20 cikin wannan littafi mai albarka. Mala ya ce babun ma ja'a fi taqannu'i Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa fi hadisin wahidun. Cikin wannan babi hadisi ne ɗaya tak a ciki. Da haka malam sai yayi bayani, yayi fashin baki dangane da ma me babin ya kunsa. Malam ya ce at-taqannu'u huwa mawdu'ul ina, wato ina'i ala rasi. In a ce at-taqannu, wato at-taqannu'u shine abin da ake rufe kai kamar yadda malam yayi. Abin hirami ko mutum ya rufe kanshi. Wal muradu bihi tagadiyatul ra'si bi qada'atin min qamashin aw nahwi. Abinda dai ake nufi, abin da za a suturce kai, a rufe kai da shi ko wani abu makamancinsa, abin da dai ake yafawa a rufe kai da shi. Wa yuhtaju ilaiha ghaliban inda dihani sha'ari bi zaitin aw nahwihi. Galiban akan yi amfani da shi ne saboda lokacin da shi, kamar yadda Annabi sallama shi ya kasance mutum ne mai gashi. To ko a yau wanda yake gyaran gashinsa, za ai ana sa mai, ana yi ana kumin ɗin gashi, a sa masa mai, a gyara shi kaga yana shine. Wanda suke kula da gashin kansu kenan. To kaga misali in baka rufe shi, ai zai riƙa yin ƙura yana datti. To akan yafa a rufe wannan gashin kan. To sai da wani ma za ka ga wannan tufan hiramin ko da ake rufe kai, za ka gan shi har yayi wani abin nan kaman alamun mai mai a jiki, maiƙo maiƙo, saboda yafa shi da ake yi yau da gobe. Mala ya ce wato littaqil malabisi wa tahmiha Min az-zaiti li yudau ala rasi, don saboda wannan ɗin yana taimakawa idan aka suturta shi ainihin kai ɗin, saboda mai da yake da a wannan ɗin gashin kai ɗin, saboda in aka yi mishi, aka sa mishi mai ɗin, yakan yi wannan mai ɗin. To kaga in ba a rufe shi zai zama zai yi datti da sauransu. To akan sanya mishi wannan don saboda a rage wannan abin ɗin mai ɗin ma, don kaga in ba ka sa shi, wato in ba ka rufe wannan abin ɗin, shi kansa mai ɗin zai jawo datti ko kwanciya kai kuma ko cikin mutane akwai datti, kaga kanka zai yi wari. Amma in kana kula da shi ko ba abin da zai same shi. Hadisi da yake cikin wannan babi ma da ya ce qala haddathana Yusuf bin Isa qala haddathana Waqi'un qala haddathana Rabi'un wato bin Sabih an Yazid bin Aban an Anas bin Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yuksiru al-ina'a ka'anna thawbuhu thawbu zayyati. Malai ce wannan hadisi ya same shi daga Yusuf ɗan Isa, ya ce shi ko ya samu daga Waki'un. Ala haddasana Rabi'u bin Sabihin, shi ko ya samu daga Rabi'u ɗan Sabihin. An Yazid bin Abana, shi ko ya samu daga Yazid ɗan Abana. An Anas bin Malik qala, shi ko ya samu daga Anas ɗan Maliki ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, yukthirul ina wato qina'a ka anna thawbuhu thawbu zayyati, yakan yawan wato yawaita rufe kanshi, kai ka ce wato wannan sutura ta wato kamar wato me za a ce wato thawbuhu ka thawbu zayyati, kai ka ce dai kayan shi mai maiko ne ko ya ne za a ce mishi, don saboda yawan amfani da wannan wato hirami din, abin rufe kan da yake yi din. Mun gane?
Na'am.
Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yukthiru ina'a ala rasi hatta ka anna thawbuhu thawbu zayyati wa thawbu zayyati bi dhahri alaihi wato buqa'un min wato min az-zait wa tuqaddisu tanbihi ala da'fi hadha hadith wa ma fi wato matanihi min nakaratin. Malam kamar yadda ya kawo fashin baki ya ce yawan yana yawaita sanya wannan a kanshi, wato rufe kanshi din, ya ce kai ka ce kanshi wato ka thawbu zayyati, yadda yake kai ka ce wato suturan wato tana da ta kaman ka ce sutura mai mai da aka ce ko ya ne, ban san ya zan fassara abin ba, saboda yawan rufa shi sanya shi da yake yi. So yakan yi ne don saboda me, wato buƙa'un minaz zaiti, don saboda zai rage wannan abin ɗin mai ɗin, mai na gashin yakan rage, yakan yi absorbing nashi. Mala ya ce sai dai ya gabata batu da aka yi dangane da abin da ya shafi rauni na wannan hadisi ne. Wa ma fi matanihi minan wato nikarati, da ma abin da ya shafi matanin hadisi. Waja'a fi sahih al-Bukhari ma huwa munasibu li hadha tarjumatu an Aisha radiyallahu anha qalat baina wato bainama nahnu yawman julusun fi baiti Abi Bakar fi nahari wato zahirati qala qa'ilun li Abi Bakar hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an ay maghdiya ra'sahu. Qala Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad innama fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama tilka as-sa'a liyaktafi bidhalika fa fi'luhu lil hajati wa lam takun adatuhu Wato taqannu'an, kamar yadda malam ya kawo hadisi da ya zo wanda ya inganta Sahihul Bukhari, da yake da akwai alaƙa, yake da munasaba da wannan hadisi da aka kawo cikin wannan babi. Malam ya ce wata rana, kamar yadda aka samo hadisin daga Nana Aisha ‘yar kwalisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ta ce muna zaune a gidan Abi Bakar, babanta kenan, fi naharin zahirati, ma'ana da rana dai. Qala qa'ilun li Abi Bakar, sai wani ne yake faɗa mishi, yake ce ma wato Ababakar cewa hada Rasulullahi, wannan fa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutaqanni'an ay maghdiyar asbu, ya dan rufa kanshi. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi Zad al-Ma'ad, Imam Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin Zad al-Ma'ad ya ce inna ma fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama tilka sa'a. Yadda lamarin yake, Annabi sallama yakan yi hakan ne a waɗansu lokuta, don an samu a wannan lokacin, daidai lokacin da ya aikata haka. Liyaktafi bidhalika fa'alahu lil hajati wa lam takun adatu, wato taqannu'an, ma'ana yayi haka ne ya ɗan lulluɓa kanshi domin ya ɗan ɓoye kanshi haka, amma idan buƙatan hakan ta kama yakan yi, amma idan buƙatan hakan ta kama, amma bai zama kullum hakan yake yi ba da'ima, ba hakan kullum yake yi ba, a'a, idan ta kama yakan yi wannan. Ba muna fahimta? Da haka wannan shine ƙarshen wannan babi, wato na 20. Da haka za mu shiga.